Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca sabuwar jakadiyar sabon sarkin Kano, wato Muhammadu Sanusi na biyu, inda ta yi kira tare da nasiha zuwa ga sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a game da yacca gwamnatin jihar Kano ta sauke shi daga matsayinsa na sarkin Kano, ta naɗa sabon sarki Muhammadu Sanusi na biyu, inda ta yi kira ta ja hankalin sarki Aminu Ado Bayero da cewa ya tuna, ya gani, ya tuna fa mulki na Allah ne, kowa da lokacinsa, idan lokacinka yayi dole zaka tafi, kamar yacce a baya sarki Muhammadu Sanusi na biyu shi ma aka zo aka sauke shi kuma ya haƙura ya karɓi ƙaddara. Ya kamata shi ma ya fito ya karɓi ƙaddara, ya janye wannan tataɓurzar da ake yi, ya haƙura, kada ya dakata mutanen da suke ci gaba da ziga shi cewa kada ya haƙura da sauransu. Baya ga haka, wannan sabuwar jakadiya wato A'in Jafaru ta ja hankalin waɗanda suke tsoma baki suke ƙoƙarin ziga sarki Aminu Ado Bayero kan cewa kada ya haƙura, kada ya haƙura a wannan matsayi. Ku dai kasance da wannan matsayi, ku dai kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin ita sabuwar jakadiyar sabon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wa'annan masu raɗa ana ganin mutuncin ka, yanzu a zo a sa ka yi abin da shugaban yan tuwon Abuja mai tallan abu da amala yayi, kai ma yanzu a sa ka kai wannan abin haka kawai ka kyara gwamnan butulaye da yan anshin shatarsa na makotanka suka zo suka ɗora ka aka da kamar bala ake tsintsinka maka mari a duniya. Wannan ya faɗa albarkacinsa, wannan albarkacin mu kana da kima, kana da daraja a gurinmu. Saboda haka mun yi maka nasiha tsohon sarki, kamar yadda sabon sarki yi maka mubaya'a ya ce ya yadda ya fita ibar maka komai, ya gyare gida, ibar gida, ya zo ya tarar da abin da ya bari ma babu shi, sabo ake siya yanzu a zuba a cikin gida. To ya kamata ka tuna uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa bace, kakanni ciki ɗaya ba wasa ba ne, iyaye ciki ɗaya ba wasa bace, sarauta ka ɗana, yara sun yi addu'a ka ba su alewa su ka ɗana. To saboda haka kuma sai a bawa mai kaya kayansa da ƙarfin ikon Allah. Don haka nake miƙa godiya ta musamman ga mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ka ce wannan sarakuna sunan su Mahadi ka ture, babu wanda isa ita ba su, sai ga jinin gidan Daba, aukin gidan Daba ya zo da ya dan karo ƙwallo a raga ta ce is a goal, sai muka ga wa'annan sarakuna su ruguje. Ashe daman duk ba DPC kai musu ba, ɗauki ɗora kai musu. To saboda haka sai mai gudumar DPC ya zo ya karɓi abinsa. To saboda haka nake so in gode wa mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf, in gode wa mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma in gode wa mai martaba sarki bisa kujerar jakadiya da yi mu. Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya sa sunansa karama a gidan Dabo. Takalmin kaza ka san ta Allah ta kasance take cire yanda kaza bata cire takalminta da kafarta ba. To in Allah ya yarda haka mai girma Sunusi Lamido Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu shi ma ran da ta Allah ta kasance aka fito da shi, to sai kuma wanda Allah ya bai ya zo ya kai kuma shugaban yan kinibi da kinibiru gwamnan Butulaye da kabinet ɗin kwamitin mutunci. Na rantse da Allah inda ka je na an fi ka iya sai dada ne a duk kinibibinka da hada mujallaka ta kaidin siyasa, wallahi tallahi majallu na kaidin siyasa, wallahi tallahi inda ka je an fika. Kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaluncin da kai wa 'yan jihar Kano tun da ka karɓi mulki a jihar Kano, 'yan Kano suke ganin sakamako iri-iri. Shi yasa aka ce kullum abin da ake so jama'a magabata su dinga yi muku addu'a. In dai magabata za su yi maka addu'a ba za a ga sabanin rashin ta ba. To saboda haka wannan rashin addu'a ta magabata da baka same ta yadda ya kamata ba, ko ka samu sabanin ta, duk shi ya ja in jihar Kano wannan abu. Saboda haka jama'ar jihar Kano a ci gaba yau da yi wa Kano addu'a, da malaman jihar Kano a ci gaba da addu'a da zaman lafiya a jihar Kano. Duk sharrin da kuka kullo wai a fito a rigima ai dake dake, babu abin da za a yi. Mu muna can muna zikiri, muna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, muna yi wa Allah hailala, muna salatin annabi. Ba abin da zai wanzu a jihar Kano daga zaman lafiya sai ci gaba. Kai kuma alfarmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Gwamnan Butulaye da kabinet ɗin kwamitin mutunci, abin da ka shuka shi za ka girbe. Kai kuma kabiri na Madobi dillalin agwagi, kai asuwa kiyashi a jirgi. Kai ne ka zo kai ce ka ajiye mukami, waye maka mukamin? Ai mukami garantin aka ce maka fadar Kano te maka, to shine kake da mukami. Wanda ya baka mukamin sunansu yan ɗauki ɗora. Saboda haka ɗauki ɗora gwamnan Butulaye shi ba dan Allah yi wannan kujerar ba, ya yi ta ne dan ya haddasa fitina. In ya sauka daga gwamna ya haɗa fitinar da ba za a iya da ita ba, kuma in an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da za a yi. Kaga na ɓangaren gayan nan ma Allah ya saka masa da alheri da ya ce shi ya bi kuma yana fatan alheri. Sarkin Bichi ma ana godiya da kace kai jininka ne, dan uwanka ne, ba mai dawo da kai ka zo ka taɓa mutuncin jininka. Shi ma tsohon sarki mun san mutumin kirki ne, mai daraja ne, ɗan gado ne, ya gada. Munafukan siyasa ne a gindinsa, kuma in Allah ya da sai sun ji kunya.
To alhamdulillah ‘yan uwa, sabuwar jakadiyar sabon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kenan, wato Hajiya A'in Jafaru, a yayin da ta yi kira tare da nasiha zuwa ga Sarki Aminu Ado Bayero da ya haƙura ya janye wannan cece-kuce da ake yi game da sarautar jihar Kano, tunda gwamnatin jihar Kano yanzu ta riga ta naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin shine sarkin Kano, inda ta yi kira da cewa shi ma Sarki Sunusi a baya fa haka aka cire shi kuma ya haƙura ya karɓi ƙaddara, kuma ya nemi ‘yan uwa duk da magoya bayansa su yi wa shi Sarki Aminu Ado baya. An ji kuma ya ta bayyana cewa wasu da masu zuga Sarki Aminu Ado Bayero suna abin da bai dace ba da sauran maganganu da A'in Jafaru ta yi. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya saba mana mafi alheri a cikin wa'annan sarakuna, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.